To, Autan Mamman kenan a karan farko ya tuɓe.
Wallahi ba su ɗauka za a yi gaban nan ba. Saboda mutanen banza da suke cewa a bari kar a yi, da wanda ba su san komai ba. Don haka wannan damban na zan ba wa Autan Mamman kuɗi ₦150,000. Ga su nan a hannunsa, riƙe nan. Zan ba wa Garkuwar Cindo kuɗi ₦150,000. Riƙe nan. Irin tamu ba irin tasu bace, idan kuma yaro ya gani zai iya iya.
Eh, ba shi bana mai ɗan riƙe mana garkuwa, ɗan riƙe mana.
150,000.
Daga mana.
Gobe idan Allah ya kai mu, wanda aka buge zan cika masa ₦50,000, wanda kuma ya buge zan cika mushi kuɗi ₦100,000. Da makaɗa da kwaca-kwacai da rafali zan raba musu ₦50,000. Da haka 500,000 cash. Yanzu kowa ya san za a yi. Amma a yanzu tsakani da Allah, idan aka yi damben nan na faɗi, to kuma na ba zan faɗi ba. Wallahi ba zan faɗi ba. Kuma ya ce ba zan faɗi ba. Amma yanzu kowa ya sani a Najeriya za a yi. Kuma harkar nema ce. Wanda zai je ga malaman sa ya je gani, wanda zai gyara ya je gyara. Don wannan damben babban dambe ne a duniya. Yau an samu comment da like da yawa a duniya. Wasu kuma suka ce Allah ba wa Autan Mamman nasara. Wasu kuma suka ce Allah ya ba wa Garkuwar Cindo nasara. To da haka muna wa kowa. Yawa, Sani, a tare mu. Yawa, da haka, shi kenan.
Ɓangaren ko'ina. Da Allah ku yi haƙuri. Na ji wasu suna cewa tsakanina da Ɗan Liti akwai abin da na mai. Saboda lokacin da ina wasan dambe ba na zama gidan shi ina dambe, ko ba haka ba? Da Allah to Ɗan Liti ka yi haƙuri game da wannan abu, ko da ya ɓata ma da ka yi haƙuri da Allah. Abin da ya sa ni ɗan nan garin ne, nan Tsakuwa ne garinmu. Kuma yan uwana da yayannina suna shigowa gidan damben nan. To ka gani kuma ban san yan uwana su ga ana duka na gaba na, ba da in tsallake can wata, ko ba haka ba? Amma ka yi haƙuri.
Na ya
Ayya,
Gaskiya wannan dambe na.
Ya biya mana kuɗi. Wallahi yaro bai fara.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga dambe nan an taka tsakanin Bahagon Alkawoji na ɓangaren Gurmaɗa da shi da Sama'ilan Shagon Alabo. To ga damban nan dai an riga an taka tuni. Dan Sama'ila daga ɓangaren kudu, shi kuma Bahagon Alkawoji daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga shi nan dai tun da wuri wuri an taka wannan dambe. Kai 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 kai. Bahagon Alkawoji. Bahagon Alkawoji shine daga ɓangaren Gurmaɗa da dogon wando bulu. Ayya, Bahagon Alkawojin ya kai naushi, amma dan Sama'ila ya ce a'a. Wai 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 wai. To gashi nan dai Bahagon Alkawoji shike kai farmaki a wannan dambe. A'a, dan Sama'ila tsaye yake har yanzu bai naushi ba. A ba mu san me yake jira ba. Ayya! Bago, ayya, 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 Allah kiyaye. Kai kai kai, kamar ya mutu amma bai mutu ba, ya dawo.
Na nesa babu kai kallo, ɗan Sama'ila na gudu, ɗan Sama'ila na bana, ɗan sama a saurara. Ba zare ka busa, yawa ka duba hannun shi ba zare, a gyara.
To dare ya kwanta, za a je a gyara. An taka tsakanin ɗan Sama'ila, an dawo turmi na biyu tsakanin ɗan Sama'ila da Bahagon Alkawoji. Ɗan Sama'ila da shi daga ɓangaren kudu, shi kuma Bahagon Alkawoji daga ɓangaren Gurmaɗa. To ga damban nan an taka.
To zamani, la ilaha Ɗan Sama'ila shagon Alabo.
Bahagon Alkawoji. Ɗan Sama'ila.
Wallahi sana aiki rage wahala. Sanin wurin bugu a dambe na nesa da buro kai kallo.
Wani ɗan Sama'ila ya kasa naushi.
Larura. Musa mai roƙo, ciyama. Don banka da kai da gatari. Tsakaninka da Allah za ka ji tsoro ko ba za ka ji tsoro ba? Yo tsoron mai zan ji. Ta, gatari, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, kuɗi kai da Musa ₦100,000. Ra'uban nan kai. Musa, Nura, A yi mana faskan Musa mai roƙo.
Na? An ɗauki hoto ai. An ɗauka. An ɗauka yi.
Tun jiya?
Tun jiya.
Ra'uban nan kai. La ilaha illallah. Musa, Musa, kwana da za mu fara gini. Kwana da za mu fara gini da kuɗin gatari. Ya uban na kai. Ta, gashe ka ɗan Sama'ila. Magana. Ta, baya baya ne. Baya baya. Kwana kwana. Kwaneru kwaneru. Sele sele. Kina sha naki sele.